Amma nutsuwan manzon Allah wa sarfuhu wa ta'addubuhu da sannu sannunsa wa muru'atuhu da mutuncinsa wa husnul da kyan adabi ladabinsa.
Na'am. Na'am.
وحدثنا أبو علي الخياني الحافظ وهيئته وآرنت بكتابه قال حدثنا أبو العباس الدلائي أخبرنا أبو ذر الهروي أخبرنا عبد الله الوراق حدثنا اللؤلؤي حدثنا أبو ذر حدثنا عبد الرحمن بن سلام حدثنا حجاج بن محمد عن عبد الرحمن بن أبي الزناد عن عمر بن عبد العزيز عن وهيب ياتي سمعت ناجي خارجة بن زيد يقول إلى شيوا كان النبي صلى الله عليه وسلم manzon Allah tsira da aminci ya tabbata gare shi ya kasance babbaran nasu mafi cikan hankalin mutane fi majalisi a cikin hankali a cikin majalisarsa. La ya kadu ba ya kusa ya gudu ya fitar da shi ya wani ba min matsarafi daga gefensa. Warawa Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi ya kasance idza jalasa fil majalisi idan ya zauna a majalisa ake da babu yadi yakan dogara da hannunsa kamar yadda dafi haka. Waka zalika haka nan kana ƙasar julusi mafi yawan zaman annabi haka yake sallallahu alaihi wasallam mota bidan yana mai dafa hannunsa a ƙasa. An rawaito daga Jabiru Sarmata ƙala ya ce tarabba tarabba yakan zauna ya harne kafa karɗe. Rubama da yawa yakan zauna a kurkusa zaman da ake na asa a tankwashe kafa ɗaura duwawa a kan shi ne kurkusa. Hadisin gailata kana kasirar sukuti annabi mai yawan shiru ne la ya takallam ba magana baya magana fi gairi hajati in dai ba buƙatar magana ya taso ba. Yurilu amman takallama bi jamil yana ƙauna kai ga duk wanda ya masa magana ba mai daɗi ba. Yakan ƙauna kai ba zai ce mashi komai ba. Makana li kubu tabassuman dariyan annabi ya murmushi fasala maganarsa a rarrabe la bulura ba su mutai mara amfani wala da kasira ba ta aikawa yadda ba za ka fahimta ba komai zai maka ciki. Wakana liku asa.